Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan shiri namu na Ƙalubale Na. Shirin da ke zuwa ma mai sauraro daga wannan kafa ta Alheri Rediyo Kaduna. A wannan rana muna tare da ɗaya daga cikin malamai a garin Kaduna, kuma ɗan agaji na hukumar Hisba duka a garin Kaduna. Shirin Ƙalubale ya zanta da wannan malami domin jin irin ƙalubalen da ya fuskanta a rayuwar shi a cikin aikace-aikacensa daban-daban.
Sunana Muhammad Awal Suleiman. To, alhamdulillah, babban ƙalubalen da na fuskanta shine a lokacin da nake ƙoƙarin in koma makaranta, tunda ina da sana'o'i, but sai na zo na wato na yi developing interest, ina son in koma makaranta. Saboda haka bayan da na zo na gama service, sai nake ganin ina son yi postgraduate diploma in education. To lalle kam a wannan lokacin da nake ganin gashi kamar na gama. To wallahi carry over ne da take ta maimaituwa. Tun 2010 har 2015.
Makaranta. Shekara 5 kana fama da duk shekara sai
kusan 5. Da carry over guda ɗaya. Shekara in aka dawo da wannan, sai ka ji wani shekaran kuma ta dawo, wanda aka ce da na ci kuma sai a ce an sake dawowa da shi. To lalle abin nan ya tada min da hankali. Har nake ganin aka karatun take.
Amma to me ya wannan matsalar? Wani lokaci ana zargin malaman makaranta kamar idan suna damuwa ɗalibinsu sukan jefa shi cikin carry over irin wannan. Kai ma ka yi zargin haka ko wani abu ne daban?
Eh, lalle kam wani lokaci ni ba zargin malaman ba ne, wani lokaci abin da ya dame mu shine wato rashin tsari. Domin za ka gan ai ba a samu record ba ne. Ɗalibi ya yi jarabawa, maimakon a natsuwa sassa mai marks ɗin shi, to wajen sauri ba a samu ba. Kuma malami watakila yana jin kunya ya ce bai samu mark ba, ko a ɗan sake jarabawan, ko kuma babu daman cewa ya maimaita jarabawan, shikenan sai ya ce dama ya samu carry over. To ka gan wannan shine a tunanina dalilin.
Kuma kilan baka haɗa neman budurwa ɗaya da malamin makaranta ba ko? A lokacin da kake karatu.
To ni
Tunda kila ana zargin cewa wasu lokuta malaman makaranta zafin soyayya kan ja su kare ɗalibinsu.
Eh, wannan gaskiya ne kam, amma ni kuma Allah bai sa na taɓa gasan neman wata budurwa da wani malami na ba. Tunda ni in na shiga makaranta abin da ya kai ni ne, in short maganar soyayya ma throughout makaranta ni ba na sa shi a raina. In zai maganar soyayya a wajen makaranta nake yi. Ko ɗaliba da muke aji ɗaya ba na ƙoƙarin mu yi maganar soyayya da ita, domin na san wannan will obstruct my studies.
Na'am, to bayan ka kammala makaranta shekara ta 2015.
A'a, na riga na gama 2010 kawai, postgraduate PGD ne ya kai ni wannan lokacin na.
Na'am, wanda aka dinga samun carry over a kan shi.
Na'am.
Na'am, to tunda malam ya taɓa abubuwa da ya ce ya taɓa sana'o'i, banda batun karatu, wani ƙalubale kuma malam ya taɓa fuskanta a cikin rayuwar shi banda batun lokacin da yake samun carry over
To lalle kam daga cikin ƙalubalen da na samu shine akwai wani lokaci a lokacin Obasanjo da aka bani kwangila a wani gari can unguwar Nizam, a Southern Kaduna haka. Ga quotation mun yi, ga shi an yi approval, har mun na ƙoƙarin mu samu mobilization fee mu je mu fara aiki, kawai sai kuɗin kaya suka tashi. Ka gan ko dole sai dai a cika. To wallahi haka dai na shiga tashin hankali sosai, kuma nakan so iya gwargwado yanda Allah ya ne in cika alƙawari iya gwargwado. Wallahi aiki nake ta yi, nake ta mai da gurbin wannan kuɗi a lokacin nan kusan 600,000. Ina magana 1999 kenan.
Kuma baka nemi kila tunda kai ɗan kwangila ne ga matsalar da ya faru ba su ƙara maka wani abu, sai goma ce ka cika kawai da
In short, daga ƙarshe ma ina ganin har yau ina bin kusan bashin 200,000 a wannan aikin. Domin ko a lokacin nan na ajiye wannan kuɗi ne zan siya gida. A wannan lokacin, amma dan kada suna na ta ɓace sai da na sa shi a wannan aikin na gama aikin, kuma har yau ba 200,000 nan ba ta samu ba.
Kai ka haƙura da mallakan gidan. Ga kuma naka ya tafi.
Ga asaran wancan, amma alhamdulillahi wato sunana bata ɓace ba, kuma alherin da suka biyo wannan, wato wannan gasken da ni iya gwargwado, wallahi ba iya misalta su wallahi.
Na'am. To yanzu bari mu waiwayi maganan aikin sa kai na Hisba.
Na'am.
Tsawon wani shekara ka ɗauka kamar kana aikin sa kai?
Gaskiya na fara aikin Hisba tun lokacin da aka yi maganar jaddada shari'ar musulunci a Zamfara, da aka yi umbrella body na Supreme Council nake Hisba. So da mu ne ma aka fara, kuma har yanzu muna ciki. Tun na fara daga Tudun Nufawa na.
Aka na ci gaba da growing a Hisba har yau na zama sakataren Hisba a jihar Kaduna.
Na'am. To kamar wani ƙalubale ne za ka iya tunawa akan wannan aiki na Hisba?
A to, aikin Hisba akwai ƙalubale iri-iri, domin wani lokaci ana ta aiki sai ga gan bayan Allah sun ga kai ne gaba dai kullum kana ta yi, har wani yana zargin kana samun wani kuɗi ne. Saboda haka shi kuma sai ya zo ya leƙa, in ya zo ya gan ko ba kuɗin ake samu sai ya bakka. To bai san kam aikin ne kawai tana jinin mu, muna so ne tunda ibada muke yi da shi, so shi yasa ka gan aka doge ana ta yi, kuma alhamdulillahi ana nan ana ta yi.
Da ke aikin Hisba aiki ne na ƙoƙarin saita jama'a kan waɗansu abubuwa na alkhairi. Baka taɓa fuskantar wani kila ko ya gwada ma yatsa ko wani abu ya ce?
A ba ai abin da aka yi ma da yawa. Zan iya tunawa lokacin muka fara, ba ni ne sakataren farko ba. A lokacin da mai girma gwamna a wannan lokacin, Ahmad Makarfi, ya yi demarcating ga inda ake shari'a zone, ga inda ba shari'a zone ba a nan Tudun Nufawa, akwai lokacin da muka yi ƙoƙarin wato mu hana masu kiɗe-kiɗe da raye-raye, wanda duk akoran a sakatare, Allah ya gafarta mashi, aka balla, daga ƙarshe ƙarfe ne aka ɗaura a akoran.
To wannan fira ba nan ta tsaya tare da Malam Muhammad Awwal Suleiman ba, za mu ɗaura a cikin shirinmu na gaba don jin yadda aka karkare tare da wannan gwagwarmaya ta kawo malam zuwa wannan lokaci. Usman Shehu Shagari da Gasa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan.